Wato ta dace, amma akwai wasu ababa da ya kamata mutum ya fahimci. Yanzu misali, mutumin da ke ɗauke da uzuri, koko da farko ba za ka yi sallah a zaune ba, musamman sallan farilla, sai kana ɗauke da uzuri, sai kana da uzuri. Uzurai kuma sun sha bamban. Akwai mai ɗauke da uzuri na rashin iya tsayuwa, baya iya tsayuwa. Akwai mai uzuri na rashin iya wato ruku'i, ba shi iya yin ruku'i ba, ballantana a yi zancen sujudi, saboda me? Yana ɗauke da ciwon baya. Akwai ciwo da abin da ke kama al'amudul faqri, wato ƙasusuwa da Ubangiji ya jera a gadon bayan mutum, wa'inda wato abin nan Turawa ke cewa abin da colonne vertebral. Wannan abin da wa'innan ƙasusuwa, duk wasu abin da movementinka, tashinka da miƙewanka da ruku'inka da sujadanka na dogari ne a kansu. Idan ɗaya ya samu matsala, to ruku'inka zai zama abin da za ka samu wato matsala a cikin ruku'i, ba shi ma ka yi ruku'in ba. Kamar yadda akwai wani bawan Allah, muna barin addu'a ba a wato ga wannan abin nan matashi da ya samu matsala, ina jin hatsari yayi, sai wato kashin ya balle. Yanzu ko zama ma baya iya yi, baya iya zama, baya iya tsayuwa, a kwance yake, juya shi ne kawai ake yi. Shi za ka ga waɗanda Ubangiji ya baiwa wato abin da lafiyan gangan jiki, mutum ya tashi ya yi tsalle, ya tsalle, ya tashi ya tsaya kuma. Wani sai ya lankwasa jikinsa ta baya, to ka yi a hankali, wallahi ka yi hankali. To saboda haka wato abin nan zama akan kujera a yi sallah, idan mutum na ɗauke da ɗaya daga cikin wa'annan uzurai, an ba shi dama. Wani na nan wato baya iya tsayuwa, baya iya ruku'i, baya iya sujada. To shi wannan an ba shi dama na ya zauna tun farkon sallah akan kujera har ƙarshen sallah. Ka roƙi Allah ya ƙara maka lafiya, ba shi an jarrabe ka da wannan ba. Yau da mutum ka samu mutum a cikin kujera, kana ga a wane da ya more, yana zaune a cikin kujera yana sallah. Wallahi bai more ba, shi kawai ya san abin da yake ji jama'a. Malam mai littafi, abin nan littafin Akhdari, ya kawo wasu matakai idan mutum ya wato ya yi riko da su, zai samu sauƙi a wurin fikihun sallah a cikin kujera. Ya kawo cewa wato akwai wasu ahwal da mutum ba zai tashi daga ɗaya zuwa mai bi masa ba sai ya samu wato uzuri. Yanzu misali, ba za ka tsayo ka jingina a bango ko ka riƙe wato abin da sanda a cikin sallah, sallanka ta ingantu ba, sai wato in ba ka iya tsayuwan sai da wannan. Mana ba ka iya tsayuwa sai ka ɗan jingine zuwa ga bango, sai ka ɗan jingina zuwa ga bango. To idan ka yi wannan, sallanka ta ingantu. To mutumin da zai iya yin wannan, ma'ana ya tsaya ya jingine da bango ya yi sallan, bai halatta ya zauna ba, bai halatta ya zauna ba. Ya tashi ya tsaya da shigowar shi a masallaci, ya nemi gindin bango ya tsaya na wurin, sai ya jingine yana tsaye. In dai tsayuwar ne bai iya tsayuwa wato abin da tsak a cikin sallah tun daga farko har ƙarshe sai da jingina, to bai dace ya zauna ba. Ya fara da wannan, in ya zo ya jingina a yi sallah sannu sannu, wato yana iya ruku'i, yana iya sujada, tsayuwa yana iya tsayuwan, amma sai ya hada da jingina. To bai dace ya zo ya zauna ba. Amma za ka samu wani na nan ɗan matsala ke tare da shi, kawai tun daga gida shi kayan kujeransa ya zo ya ajiye ya zamansa tun daga farkon sallah har ƙarshen sallah. Kaga wannan kuskure ne babba. Haka kuma mutumin da yanzu misali lafiyan kalau, babu abun da ke damunka, haka kawai kasala da shigonka masallaci shi ka nemi inda bango, wato inda bango yake, shi ka je ka tsaya.
Ka jingina, liman ya ta karatun shi, aka kare aka yi ruku'i, kana jingine da bango, to sallar kana da matsala. Saboda me? Tsayuwa a cikin sallah rukuni ne daga cikin rukunin sallah. Sai kai kana iya tsayuwan tare da jingina, sai ka rusar da wannan rukuni ka zauna, kaga sallar ka ta samu matsala ba? Wallahi sallar ka ta samu matsala. Ko kuwa kana iya ruku'i haka kawai sai ka zauna saboda kana da matsalar tsayuwa, sai ka zauna tun daga farkon sallah har ƙarshen sallah, wallahi tallahi sallar kana da matsala. Kaga wannan tambaya da aka yi tambaya ce da ke bukatan darasi na musamman tun daga farko har ƙarshe mutane su fahimci. Amma mutane sun ɗauka haka kawai, wato abin da in dai kana ɗan matsala ka kawo kujera ka zauna. Wasu limaman ma, wani na nan baya da lafiya, liman ma zai ce a kawo mai kujera ya zauna. Saboda haka karatu ne na musamman da mutum je wato abin da je saurara ko kuwa je koyi ilimin sannan ya iya yin wannan. Yanzu misali, mutumin da ke da matsalar tsayuwa baya iya jingina, shi ne kawai zaman ya iya, kuma ya iya yin ruku'i, babu laifi idan ya zo a aje masa kujera ya zauna. Da liman ya yi ruku'i sai ya tashi ya yi ruku'i. Saboda me? Ruku'in na daga cikin rukunnan sallah. In dai ba zai samu matsala ba, tsayuwa wato tsayuwa ce kawai baya iyawa, amma yana iya yin ruku'i, yana iya yin sujada. Da ya zo shi ya zamansa a cikin kujera, da liman ya yi ruku'i sai ya tashi, wato abin ya sa kansa a cikin ruku'i. In ya so, in liman ya taso sannu sannu shi ya zauna, tunda baya yi tsayuwa. In aka wuce sujada, ya taso daga kujerar ya je yi sujada. Shi sa mutumin da ya zo je yi sallah a cikin kujera, an so a ɗan yalwata masa, saboda wato aikace aikacin nasa na da yawa. A wani lokacin je zauna, a wani lokacin je tashi ruku'i, a wani lokacin je yi sujada. Wanda ke wato wanda aka baiwa dama yayi zamansa a cikin kujera tun daga farkon sallah har ƙarshen sallah shine wanda ke da matsala a cikin tsayuwa, mai matsala a cikin ruku'i, yana da matsala kuma a cikin sujada. Wannan sai ya zamansa aure ɗaya. Kuma har ila yau idan mutum na da ainihin matsaloli, mutumin da ya zauna shi yi ruku'i a cikin kujera, akwai yanayin ruku'i a cikin kujera, sujada akwai yanayin sujada a cikin kujera. Dukkan waɗannan wato ka bambanta tsakanin sallan farilla da wadda take ta nafila. Ta nafila lafiyan kalau kana iya zama a cikin kujera ka yi sallanka, amma sai malam ya ce za a baka nisf ajr alqa'im, za a baka rabin ladan mutumin da ya tsayu yayi sallah. Yanzu misali an zo za a yi sallan tarawih, misali sallan asham, ka ci ka koshi, da ka zo shi ka zauna, aka yi raka'a biyu da kai aka sallame, ka sallame, wallahi kana da lada, amma rabin ladan waɗanda suka tsayu suka bi liman za a baka, ba za a baka kamilin lada ba. An zo sallan tahajjudi, ka zo kawai sai kai zaman ka, ka ɗauki Ƙur'ani, kai ne mai tada liman, aka je da kai, aka je har aka idar da sallan, ana fita daga masallaci ka kazzaci cewa ladan da kowa ya samu kai ma ka samu irin wannan har abada. Abinda mutane ba sa ganewa kenan, da an ce da shi a ka iya zama ka yi sallan, ya ɗauka da shi da wanda ya tsayan duk ladan su ɗaya. Wallahi ladan ku daban-daban ne, ladan daban-daban ne. Yanzu misali wanda bai da lafiya ya zo ya zauna a cikin kujera, shi ma rabin ladan sallah za a ba shi? Mu ce a'a, shi wannan yana da uzuri, ai yana da uzuri. Da can ya saba sallan yanda kake tsaye kake sallah, yau uzuri ya cika da shi, Ubangiji zai ba shi kamilin lada idan ya bi wato dokokin zama a yi sallar. Wallahu ta'ala alam.